Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da muke gayyato 'yan jarida maza da mata daga ɓangare daban-daban wanda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu da kuma rayuwar aikin jarida. Haka zalika mukan kalli ɓangare wanda zai amfani al'umma ta hanyar ba da shawarwari, musamman ga matasa waɗanda suka karanci aikin jarida kuma suke ƙoƙarin farawa a wannan lokaci ko kuma a wani lokaci mai zuwa a nan gaba. A wannan rana muna tare da baƙo a cikin wannan shiri, ba baƙo a mujallar Matashiya ba, wanda kun san shi duk da dai jinsa ake yi, amma duk mai bibiyar mujallar Matashiya ina tabbatar da cewar ya san shi domin ba baƙo ba ne. Amma ba za ku ji sunansa daga bakina ba, aka ce dama waƙa a bakin mai ita.
To tafi daɗi kamar yadda Bahaushe ke cewa. Masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Aliyu Safiyan Alhassan, shugaban sashen siyasa na Aminci Rediyo.
To wa alaika salamu wa rahmatullah wa barakatuh. Malam Aliyu, ya hanya, ya aiki?
To hanya alhamdulillahi, aiki mun ajiye shi mun ƙara zuwa domin mu gabatar da wani aikin a wannan gida na mujallar Matashiya.
To masha Allahu. A bisa al'adar wannan shiri, musamman ga waɗanda suke kallo ko suke kallon ka a yanzu, waɗanda suka riske mu a yau, waɗanda suke jin ka, akan ba da takaitaccen tarihin rayuwa, so za mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka a taƙaice dai saboda lokaci.
To kamar yadda na ambata tun a farko, sunana Aliyu Safiyan Alhassan. An haife ni a wata unguwa da ake kira Hausawa, ƙarƙashin yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
A wane gari?
A jihar Kano. A shekarar, wato ko kuma na ce ranar 14 ga watan Fabrairu na shekarar 1987.
Ka ce Baba Aliyu ne.
To ya zama Baba Aliyu za a ce, to amma dai ai girman bai gama zuwa ba ko?
A hawaye me ya rage?
To na yi makarantar primary school a matakin farko a makarantar Sheka Special Primary School. Sannan na tafi junior secondary school a nan Sheka ɗin, inda na kammala. Daga bisani na tafi makarantar School of Higher Islamic Studies, wadda aka fi sani da Aliya a nan jihar Kano, inda na kammala karatuna na secondary school a shekarar 2006. Daga nan na sami admission a Kano State Polytechnic, inda a lokacin sai ka fara tun daga tushe kafin a fara rubuta jarabawar JAMB. Ko da baka rubuta ba dai zaka iya farawa tun daga tushe. So na yi pre-ND. Daga bisani na tafi na ci gaba da karatuna a nan makarantar dai, ɓangaren School of Management Studies, inda na karanci Office Technology and Management, wato ilimin zamantakewa ko kuma ilimin aikin office ta ɓangaren kimiyya. Bayan na kammala karatuna, a yanzu haka a shekarar 2018 na yi aure. Allah ya albarkace ni da ɗiya guda ɗaya.
Na ce baba ne ka ce.
Mai suna Salma. Tunda kai baka shigo layin ba, ai dole ka ce ni baba ne.
A to shikenan.
So a yanzu dai kusan zan iya cewa takaitaccen tarihi na kenan. Na tashi tare da mahaifina da kuma mahaifiyata. Ina da ƙanne, amma ni ne na biyu a gidanmu. Akwai yayata mai suna Amina, wadda ita ce nake bi. Kuma alhamdulillahi iyayena ta, wato mahaifina da mahaifiyata, dukkansu suna nan a raye.
To alhamdulillah. To ya batun aiki fa?
To batun aiki, zan iya cewa kana magana akan aikin jarida na fara ko kuma dai aiki da wanda na taɓa yi a rayuwa?
A'a, to ai duk aiki dai gaba ɗaya misali.
To bayan na kammala ko kuma gabanin na kammala karatuna, na yi koyarwa a wata makarantar islamiyya da ke unguwarmu, wadda a nan makarantar na yi, kuma daga bisani na fara koyarwa a nan a matakin malami na ɓangaren PTA, ba ɓangaren gwamnati ba. Na yi koyarwa a wani makaranta mai suna Ulumul Qur'an Islamiyya Sabuwar Mandawari da ke ƙarƙashin yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Na shafe shekaru 6 ina koyarwa tun daga lokacin da ina matashi gabanin na girma. So a shekarar 2000 da
So sai dai ka ce tun kana matashi.
To muna matashi kenan, yanzu ma matashin ne zan iya cewa ko?
A'a, ka girma ai.
To alhamdulillah. A shekarar 2009, a lokacin ina tsakiyar karatuna, akwai wani abu da ake kira za a tura ka daga makaranta, za a tura ka kafafen yada labarai ko kuma wasu kamfaninnika domin ka san
waɗanda suke da ofis, abin da ya shafi abin da ka karanta.
yau waɗanda suke Yau abin da ya shafi abin da na karanta. A lokacin na samu kaina a gidan rediyon Pyramid FM da ke Kano a shekarar 2009. Bayan mun kammala wannan horon namu na sanin makamar aiki a ɓangaren ofis ɗin na administration, na administrative. So daga bisani akwai wani yajin aiki da aka tafi a wannan lokacin mai matuƙar tsayi wanda ba zai bani damar na koma in ci gaba da makaranta ba. Sai na nemi da a bani dama na ci gaba da zuwa wannan gidan rediyon don na ga yadda aiki yake gudana, don na samu kaina nima a cikin jerin mutane 'yan jarida waɗanda su ba da gudunmawa a rayuwa.
Aikin ta ka shigo ke?
Eh, zan iya cewa ba ta kana shigo ba, saboda tun ina ƙarami Allah subhanahu wataala ya sanya min son aikin jarida. Don lokacin da muka gama makaranta, a irin littafin da ake rubutawa, me kake so ka zama, gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da nake so a rayuwata, na zama ɗan jarida, na ba da gudunmawa. Ba wai ɗan jarida ta ɓangaren ko rediyo ko TV ko na ba, a'a, kawai ya kasance na ba da gudunmawa a harkar journalism gabaki ɗayanta. So sai Allah subhanahu wataala ya sa na samu kaina a ɓangaren aikin jarida na ɓangaren aikin rediyo. A shekarar 2009 har zuwa 2011 12 na zauna a Pyramid Radio, wanda a nan ne na fara ganin yadda ake gudanar da aikace-aikace na jarida, yadda za ka iya fita neman labari, yadda za ka iya rubuta labari, yadda za ka iya karanta labari da makamantansu. So tun daga nan, da yake ba a matsayin ma'aikaci na zauna ba.
Ma'aikaci na dindindin.
Yauwa. Ma'aikaci na dindindin. Na zauna a matsayin wanda zan ba da gudunmawa ta ba tare da an biya ni ko sisi ba. So na yi haƙurin zama na kusan shekara 2 zuwa 3. Daga bisani na ajiye saboda wasu dalilai. Na koma ci gaba da koyarwa. A wannan gaba kuma a shekarar 2012 zuwa 2013 na koyar a wata makarantar secondary school a nan Shagari Quarters, inda na shafe shekara ɗaya ina koyarwa, amma private ce ba ta gwamnati ba. So daga nan sai na ji labarin an buɗe wani gidan rediyo a jihar Kano wanda nake tunanin zan iya ba da gudunmawa. A lokacin na ɗauki takarduna, na kai wannan gidan rediyo, gidan rediyon Express kenan. A shekarar 2013 aka buɗe wannan gidan rediyon. So a lokacin, kasan da yake sabon abu idan ya zo, kowa yana buƙatar ya samu ko kuma yana ƙoƙarin ya samu gurbin da zai iya ba da gudunmawarsa ta aiki, a ɗauke shi a aiki. So a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, kusan mu 20 ko sama da haka aka yi mana wani abu da ake kira audition. Za a gwada muryar mu, a gwada iya rubutunmu ɓangaren Turanci da ɓangaren Hausa da kuma ƙarfin fassararka. So sakamakon ɗan gudunmawa da kuma experience da na samu a Pyramid Radio ya taimake ni a wannan interview da muka je. A lokacin da gudunmawar Salamatu Sabo Bakin Zo, wadda ita ce uwar gida ta farko a gare ni, musamman a ɓangaren aikin jarida ta ɓangaren shirye-shiryen siyasa.
Uwar ɗaki ne.
Uwar ɗaki na.
To a dunkule tsawon shekara nawa kai aiki a nan?
Na
kuma har ga ka tsallaka zuwa Aminci Rediyo, sai mu tsallaka wani fannin.
To shikenan, na zauna a Express Radio shekaru 4, inda a shekarar 2017 na samu kaina a ma'aikaci a Aminci Radio. Yanzu haka shekara 3 kenan. A watan Ya Yuli kenan na shekarar 2017 na samu kaina a ma'aikaci a Express Radio. Sannan a shekarar 2019, watan August, hukumar Aminci Radio ta tabbatar da ni a matsayin wanda zan dinga kula da ɓangaren shirye-shiryen siyasa, a matsayin wanda zan shugabanci wannan ɓangare. Amma tun a baya, kada ka manta, na zauna a Pyramid a Express Radio a ɓangarori daban-daban. Na zauna a ɓangaren labarai, wanda na gabatar da labarai sosai. Daga bisani na kasance a ɓangaren shirye-shirye, programs kenan. Na gabatar da wani shiri da ake ce masa Duniya Tumbin Giwa. Daga bisani kuma mai ɗaki na, ko kuma in ce uwar gidana, ko me kace ɗaya kalmar, Salamatu Saba Kinzo, ta ce ya kamata in zo ɓangaren siyasa in ba da gudunmawa, saboda wataƙila ta ga akwai wani abu da take gani a ɓangare na za a iya samun nasara. So alhamdulillahi, gashi yanzu Allah Subhanahu wataala ya sa na kasance a Aminci Radio, ga kuma abin da nake riƙe da shi.
Sha'anin aikin jarida abu ne da yake da wuyar sha'ani kuma yake da daɗin sha'ani, musamman ta fannin al'umma, wato mu'amala da jama'a ta ɓangare daban-daban. Ɓangare kake na harka ta siyasa, musamman shirye-shiryen da suka danganci harkar siyasa. Ba zan iya cewa ba a rasa wannan ɓangare da 'yan abubuwa, musamman ƙalubale da zaka iya fuskanta a lokaci ko shirye-shirye ko wani abu za ka yi irin dai aikin me yafi irin waɗanne ƙalubale ka fuskanta a yayin da kake aiki, musamman a wannan ɓangare na siyasa da kake ciki?
Ƙalubale. Ɓangare ne wanda ake cewa is very sensitive, ko wanda matuƙar mutum ba shi da nutsuwa, ba shi da mai da hankali, ba zai taɓa gudanar da abin da yake muradi ba. Domin a lokacin da aka ce min, "Aliyu, ka zo ɓangaren siyasa ka fara ba da gudunmawa," sai nake ganin tunanina da ilimina kamar bai je wajen ba, kamar ba zan iya ba. A lokacin kwana na yi ina tunanin ya zan kasance a ɓangaren.
a ɓangaren na siyasa.
So alhamdulillahi, saboda sa kai da kuma dama ina da zeal na duk wani ɓangare da aka sana aikin jarida, zan iya ƙoƙari in gudanar da shi tunda ina da wannan sha'awar tun ina yaro.
Tunda kana da wannan sha'awar tun kana ƙarami.
Yauwa, a lokacin a cikin wata ukun farko da na fara kasancewa a ɓangaren siyasa tun a Express Radio, na fara gabatar da shirin siyasa da muryata, wanda ni zan zauna in shirya shirin, in fitar da shi, al'umma su saurara. A ranar farko da ne wannan, mutane da yawa sun kira suna mamakin wannan yaron Aliyu Safiyani shine yake wannan shirin. A lokacin ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikin masu gabatar da shirin siyasa a jihar Kano, wanda mutane suka yi ta mamaki a ƙarancin shekaru na a wancan lokacin, wanda ban fi shekara 25 da shida a wannan lokacin ba, amma kuma ga yadda na tsinci kaina. So alhamdulillah, kalubalen da duk wanda zai kasance a ɓangaren shirye-shirye na siyasa suna da matuƙar yawa. Kalubale na waɗanda kake wa aiki, da ƙalubale na gidan rediyon da kake wa aiki, da kuma ƙalubale na su kansu 'yan siyasa.
Me ya fi tayar maka da hankali?
Wanda ya fi tayar min da hankali shine kalubalen waɗanda nake wa aiki suke kallo na a matsayin masu regulator, ko kuma in ce hukumar da suke kula da kafafen yada labarai. Dan adam bai cika 10 ba, bai cika 100 ba. Za ka iya yin kuskure, walau ka sani ko baka sani ba. So su irin waɗannan hukumomin su kuma sun fi kallon kuskurenka akan daidai ɗinka. At the moment ka yi wani kuskure, to zai iya baka matsala na farko, zai iya bawa gidan rediyon ka matsala, zai iya baka matsala a gudanar da ayyukanka.
Wato dai ana yawan samun tuntuɓan harshe.
E, ko da ba a samu tuntuɓar harshen ba, ina tabbatar maka da cewar wannan ɓangaren dole sai ka samu nutsuwa, ka zauna ka san me kake so ka yi. Na farko, wani irin labari ya kamata ka ɗauka, su waye suka zo domin su afka wani a siyasance, su faɗi wani abu wanda shi ɗan siyasa dan burinsa ya zo ya faɗi wani abu wanda zai taɗile kafar wanda yake waɗanda suke rigegeniya ga wani mukami da suke nema a siyasa.
Akwai wani abu da ka taɓa faɗawa dalilin haka?
Gaskiya ya taɓa kasancewa da ni.
Me ya faru?
Hira ce normal ta siyasa muka yi ta awa 1 a lokacin, a daidai lokacin da za a yi gudanar da zaɓen shekarar 2015. Mun yi hira da wani ɗan siyasa, Wanda yake goyon bayan wani ɓangare a siyasa. So ya soki wani wanda ake ganin sa shine gwamna a wannan lokacin. Ya faɗi maganganu masu matuƙar yawa a kansa. A lokacin na zauna na yi editing, na cire duk wani abu da ya kamata na cire. Ashe sai na manta na samu tuntuɓar na'ura. Da farko da muka gama program ɗin a studio, sai na ɗauke shi, sai na ɗora shi kan server da zimmar zan koma office in zauna a nutse in saurare shi, in editing ɗinsa. So da na zauna a office, na gama sauraron sa, na gama editing ɗinsa, maimakon na ɗauke shi na ƙara mai da shi cikin server nan, na cire wancan, sai na manta ban yi wannan abun ba.
Sai ka bar wancan.
Sai na bar wancan asalin raw ɗin wanda ake kira asalin hirar wanda ba a tace ba. Na tafi gida. So bayan na tafi gida, Lokacin sakawa aka sa hira.
lokacin sakawa yayi.
Ina zaune na ji kalmomin da na san cewar na cire da abubuwan da na san na cire, amma gashi sun dawo. Hankali na ya tashi. A lokacin kira ta ko'ina, ya kai haka da sauransu, na rasa dai yanda zan yi. So ina tabbatar maka wannan abin sai da ya kai har ga hukumar tsaron farin kaya ta DSS. Aka kira duk wasu masu shirye-shiryen siyasa a jihar Kano, aka zauna da su domin a ja hankalinmu, a nuna mana cewar ya kamata mu san me za mu yi, musamman a wancan lokaci da ake cikin tsaka da rashin tsaro da matsaloli na tada ƙayar baya. So wani abin gaskiya yana ɗaya daga cikin wanda idan na tuna ina jin a cikin zuciyata Allah dai ya taimake ni, abin ya zo da sauƙi, bai iya haifar da wata matsalar da za ta iya bani matsala, ba gidan rediyo matsala, da kuma gurin da nake aiki matsala ba.
To wace irin nasara aka samu a dalilin
Nasarori, an samu nasara gaskiya. Zan iya cewa alhamdulillahi, ba alfahari ba kuma ba nuna wani abu ba. Tun daga lokacin da na sanya kafata a cikin wannan aikin, gaskiya na fi kallon nasara akan rashin nasara. Tun ina yaro Allah ya taimake ni na samu kaina a matsayin da ban taɓa tunani ba. Sannan duk inda na sa kafata ina ƙoƙarin samun nasara, kuma hakan ya samu asali zaman lafiya da duk wanda zaka zauna da shi. Ba za ka yi abin da ba daidai ba, za ka yi ƙoƙari kowa ka ba shi haƙƙinsa, musamman ta ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren wanda kake aiki ƙarƙashin su da kuma waɗanda suke aiki ƙarƙashin ka. Duk wanda in dai za ka yi ƙoƙari za ka ba wa kowa damarsa ba tare da ka tauye wani haƙƙinsa ba. So ina tabbatar maka rayuwarka za ta samu nasara. Na samu nasara sosai. Na farko ta sanayya, ban taɓa tunanin za a san ni kamar haka ba. Na biyu, rayuwata ta canja, ana taimakawa iyaye, ana taimakawa 'yan uwa da waɗanda ma zamantakewa ya haɗa, ana taimaka musu daidai gwargwado. To kaga wannan wani abu ne wanda alhamdulillah za mu gode wa Allah sakamakon irin wannan nasara da aka samu.
Akwai ɗalibai da matasa da ma yara waɗanda suke da kishi ko kuma ra'ayi ko sha'awa ta shiga wannan aiki. Akwai kuma, ko kuma kafin mu kai wannan ɓangare, kun san shine za a bari na ƙarshe. Matsaloli da ake iya fuskanta musamman a cikin wannan aiki na samun rashin ƙwararru waɗanda suke kallon samun kuɗi ko wani abu a matsayin, ko suke ɗaukar aikin jarida a matsayin wata hanya ta samun kuɗi ko azurta kansu, da kuma waɗanda suke suna jajircewa su yi aikin yadda ya kamata. Ya kake kallon wannan? Wace irin barazana zai iya haifarwa a aikin musamman a nan gaba?
Wato Abubakar, ina sake jaddada cewar duk wanda ya shigo aikin jarida don ya samu kuɗi, to ya yi kuskure. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin aikin jarida don ya tara arzikin da zai iya wadatar da shi da 'yan uwansa, to ya yi kuskure. Aiki ne wanda ake cewa social services, aiki ne na al'umma. Ba lalle ba ne ka samu arzikin da kake tunani za ka samu a aikin, amma ana shuka yau don ka girbe ta a gobe. Za ka iya gudanar da aikinka zuwa gaba, Allah Subhanahu Wata'ala ya sa ka samu wani matsayin da za ka iya gudanar da rayuwarka. Aiki ne wanda yake da wannan alfarmar. Aiki ne wanda ya fi kowane aiki alfarma a duniya, ba ma a Najeriya ba. Sannan aiki ne wanda yake buƙatar ƙwararru waɗanda suka san me suke yi kuma menene aikin. Na farko na gaya maka cewar ba layi na ba ne aikin jarida, ba shi na karanta ba.
Ta katanga ka hau ƙofa.
Sai na shigo, sai na koma da baya.
Kawai.
Ka koma ta katangar ne.
To, na koma ta katangar, sai na koma, sai na shigo ta ƙofa. Ta wani fuska shine na samu kwasa-kwasai sosai waɗanda suke da jibi da aikin jarida, waɗanda suka ɗora ni akan hanyar da ya kamata na bi domin na san cewar ya aikin yake, ta ya zan gudanar da aikin, ta ya kuma zan kauce wa duka wasu matsaloli na gudanar da aikin. So da wato aiki ne wanda gaskiya a yanzu zan iya cewa a cikin kaso 100 na waɗanda suke shigowa shi, musamman mu matasa, muna shigowa ne don ɗaukaka, ba don sha'awar aikin ba.
Ba kuma don gudanar da shi yadda ya kamata ba.
Ba don kuma don gudanar da shi da ya kamata ba. Eh, yawancinmu muna shigowa don ɗaukaka, neman suna da sauransu.
Me hakan zai iya haifarwa a nan gaba?
Abin da zai haifar shine aikin ya lalace ga baki ɗaya, profession ɗin ya lalace, wanda da dama gaskiya a yanzu in dai masu ruwa da tsaki akan irin waɗannan aikin ba su tashi tsaye ba, aikin zai lalacewar da yawanci yanda ake ɗaukar labarai a Facebook da sauran kafa da sauran social media, kafafen sada zumunta Na zamani.
kafafen sada na zamani.
So zai kashe aikin gabaki ɗaya, ya kasance mutum yana zaune a gidansa yana kwance ya zama ɗan jarida. Kaga kenan me ake so a haifar? Ana so a haifar da labaran ƙarya da za su iya zuwa su tashi al'umma. Akwai ƙasashe da dama waɗanda irin waɗannan labaran ƙaryar su ne dalilin yin wato yaƙe-yaƙe ko kuma rashin zaman lafiyar da har yanzu ƙasar bata iya wato bata iya zama da kafafuwanta ba. So idan muka yi ƙoƙari a matsayinmu na mu waɗanda muke ciki mai encouraging waɗanda suke so su shigo, na farko ka bi layin karatun, na biyu ka san me kake yi, nutsuwarka da sauransu, na uku kuma ka tabbatar da cewar ka shigo domin ka ba da gudunmawa al'ummarka, ba wai don wata buƙata ta neman suna ko ta arziki ko ta wani abu daban ba. Ina kyautata zaton in dai muka yi ƙoƙari muka mu na waɗanda muke ciki muka encouraging na ƙasan, muka taso da su, muka nuna musu hanyar da ya kamata su bi, to ina tabbatar maka da cewar abin zai gyaru, kuma mutuncinmu da darajarmu kamar yadda ake gani za a ci gaba da gani, tunda ɗan jarida ne zai fito ya faɗi labarin da a cikin kaso 100 na mutane, kaso 99.9 sun yadda da shi, sun amince da shi. So kaga kenan dole ɗan jarida ya fito da labarai na gaskiya, kada ya fito da labarai na ƙarya waɗanda ba zai iya haifar mana da ɗa mai ido ba baki ɗaya.
Akwai matasa da yara waɗanda suke da sha'awar wannan aiki. Wata shawara za ka ba su?
Shawara shine kamar yadda na faɗa a baya, shin aikin jarida ina son shi tun ina yaro? Yes, ina son shi. So tafi kai. Amma in dai baka da abin da ake kira passion na aikin, so ko da ka shiga ba lalle ba ne ka samu yadda kake so. Shawara shine layi ne mai kyau, kuma layi ne wanda zai taimaki al'umma, layi ne wanda za ka samu alfarmar da kai kanka baka taɓa tunani ba, dan ni na gani a baya. So matuƙar suna so su zama aikin ya karɓe su ko kuma sun samu nasara aikin, so sa gaskiya, riƙon amana, san aikin, ƙoƙarin kiyaye haƙƙuna na aikin, da kuma girmama waɗanda ka zo ka tarar da su a ciki domin su ɗora ka a layin da kake buƙata. Don shi ilimi ana neman sa ta biyayya da neman kana buƙatar kai. Ko ni a wajena, a gurin da nake aiki, ina so in ga matasan yara suna son aikin, so na fi ɗauko su ma in ɗora su akan hanyar, akan waɗanda watakila ba zai iya takowa daga kafa daga unguwarsu zuwa wajen aikinsu ba. Saboda ni kaina na shayi a lokacin Pyramid Radio tana Madobi.
Madobi.
Daga unguwar Sheka da kafa nake tasowa na zo Sharaɗa, kwanar masallacin Juma'a, sannan a ɗauke ni a mota a kai ni. Lokacin ba ma kuɗi, lokacin kai ga bai fi ₦50 a jikina ba. Ka zauna a Madobi, ka ga yanayin da ake, wani zubin babu abinci, rogo muke fitowa mu siya, mu fito mu ci, shine zai zama abincin ranar mu. Sannan mu dawo a aje mu, komai ruwa komai rana, haka za mu tashi mu koma a koma gida a matsayin na ɗan jarida kuma mai son koya aikin.
A matsayin ka na ɗan jarida.
Kaga kenan aiki ne da dole sai ka sha wahala kafin Ka je ga matsayin da kake so ka je.
To alhamdulillah, saboda lokaci, Malam Aliyu, a duk da dai ka tafi raka daga, to ai ka san Ka ce ai malam makaranta ne da shi sai na ma shiru.
Na cinye. Gaskiya ne.
Saboda lokaci dole a nan zamu gimtse bakin shirin, don haka sai kai sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan hali za mu iya gayyato ka cikin wannan shiri.
To masu sauraro, Masu sauraro, assalamu alaikum, ko kuma in ce masu sauraro da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, tunda na saba da rediyo shi yasa nake cewa masu sauraro, dan a farkon shirin ma na ce masu sauraro, saboda na fi sabawa da ba a fiye kallo na a irin bidiyo da makamantansu ba, banda shirye-shirye da na gabatar a wannan gidan rediyo. To ina fatan alkhairi ga wannan tasha ta Mujallar Matashiya, musamman da ta samu matashi wanda yake da zeal na aikin, yake da sha'awa da kuma ƙwarin gwiwa na gudanar da aikin. Muna addu'a Allah ya ɗaukaka wannan gida, Allah ya kawo dukkanin wani albarka a wannan gida. Kuma na tabbatar ka yaye mutane da yawa waɗanda suke aikin jarida, wasu yanzu suna kafafen yaɗa labarai daban-daban da ke nan jihar Kano. So ina ƙara roƙonka, irin matasan nan da ake basu wannan horo, a ci gaba da basu su samu ayyuka domin a rage yawan zaman banza a tsakanin al'umma.
To alhamdulillah, Malam Aliyu, muna godiya.
Masha
A madadin baƙonmu a cikin wannan shiri, Aliyu Sufyan Alhassan, shugaban sashen shirye-shirye na siyasa a Aminci Rediyo da ke nan Kano, da waɗanda suka yi tiritirin sada mu da ku, Ummi Haidar, Fatima Abdulhadi Hotoro, Jamil Yakasai, Ahmad Haisam shine jagaba. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.